Shirin ku mata 'yan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, 'yan mata da kuma samari. Yauwa, ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nutse zai baki. Ina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta Birnin Kebbi. Ina gaya muku mata 'yan kwalisa, musamman 'yan mata da samari masu tashe, masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata 'ya mace a rayuwa? To riba 'ya mace, rayuwar 'ya mace kalilanci. Akwai darasi kala-kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai shiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka salafi ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci. Saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Diwa attractive gidan kamshi, gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki biyayya, ki addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafin ki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa, rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar ƙalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Biyu a Attractive gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata yin kwalisa. Mutanen Birnin Kebbi ina godiya. Jama'a ga bona mai capacity. Saboda haka bona nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sai wannan bona, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yin kwalisa ina godiya. Ƴan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.